Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'di yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haƙiƙa mun san haka za ta faru, saboda mun san akwai 'ya'yan tumakai, 'ya'yan marasa tarbiyya, 'ya'yan marasa mutunci, 'ya'yan da sun yarda su zubarwa da duk wani mai kima mutunci akan su samu ɗan abin da za su ci. 'Ya'yan da sun yarda su ci mutuncin kowane ne a harkar siyasa matuƙar za su samu ɗan mata'un ƙalilan na duniya. To wannan ba komai ba ne ba, malam ya riga ya shiga siyasa, kaɗan ya gani daga cikin abubuwan da 'ya'yan awaki na siyasa za su yi masa. 'Ya'yan da ba sa girmama girmamawar da Allah ya musu, da baiwar da Allah ya musu, da cin mutunci suke cin abinci, da cin mutunci suke shayar da gidansu, da cin mutunci duk suke harkar rayuwarsu. To wannan kaɗan ne daga cikin sharrin 'ya'yan awaki na siyasa. Su dama wai dan su taɓa mutum akan kare nasu ɗan siyasa, to ba komai ba ne ba. Amma abin da muke tunawa, mu musulmai ne, duk abin da za mu yi mu faɗi gaskiya a zantukanmu. A waƙan nan kowa ya ji irin ƙage da aka yi wa malam. Mun ji ƙage da aka yi wa malam, kuma mun ji irin kalamai da aka yi na zubar da mutunci. Wanda musulmi na ƙwarai ya san cewa kare mutuncin musulmi kamar wata ibada ce mai girma a cikin addinin musulunci. Akwai hadisin Abi Huraira wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kullu muslimin alal muslimi haramu damuhu wa maluhu wa irduhu. Musulmi akan ɗan uwansa haramun ne ya zubar da jininsa, haramun ne ya ci dukiyarsa ba tare da haƙƙi ba, kuma haramun ne ka zubar mai da mutunci. Kowa ya san Pantami mutum ne mai mutunci a Najeriya, amma laifinsa ɗaya yanzu ya shiga siyasa. Ya shiga siyasa shine wannan ɗan akuyan ya ɗauko hanyar sai ya zubar masa da mutunci, sai ya zubar masa da kima. Ƙarara ya yi wa malam ƙage, ƙarara abubuwan da ya faɗa duk mai hankali in ya ji wallahi sai ransa ya ɓaci. Akwai wani ɗan siyasa da na gani ya yi magana yana cewa shi ɗan APC ne, amma wannan abin da aka yi ba mutuntaka a ciki. To ai duk mai hankali da sanin abin da yake wallahi ya san wannan ɗan akuya ne. Kuma ban taɓa sanin jahilcinsa da dabbancinsa ya kai haka ba, ban taɓa sani ba. Amma bara mu ƙara karanta mai wani hadisi wanda Abi Hurairah ya rawaito shi, ya ce qila ya Rasulullahi mal ghibatu, me ake nufi da giba? Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zikruka akhaka bima yakhruf, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. Qila afara'aita in kana fi akhihi ma aqul, ya ce to in ya kasance abin da na faɗa akan ɗan uwan nan nawa gaskiya ne fa. Qala, sai annabi ya ce masa in kana fihi ma taqul faqad ikhtabtahu, idan abin da ka faɗa gaskiya ne to ai wannan shine giba. Wa in lam yakun fihi faqad bahattahu, idan kuma ba ma ya tare da wannan abin ka ƙaga masa to buhutani ne shi kuma, wal buhtanu ashaddu min al ghiba. Ka yi wa ɗan uwanka ƙage ya fi giba laifi. Yanzu ko mara hankali ya ji ka ce wai malam ya sha ƙwaya, wai malam yana maye a cikin waƙoƙinka, wallahi tausayi kake bani, wallahi tausayi kake bani. Wannan ita ce kuma hanyar abincinka, ka ci mutuncin mutum, ka gaggaya masa magana, ba abin da ya dame ka.